Musulmi yana da ƙani na addini Kiristan ne. Idan musulmi yana da aboki na addini Masihi ne.
Idan musulmi yana da ƙani na addini Kiristan ne. Idan musulmi yana da aboki na addini Masihi ne.
Ina sako Rabbu farkon farawa a waƙa ƙabuli ne, ina ta roƙonsa ya yi mun buɗi baituka na nasiha ne ga dukkanin 'yan ƙasar mu musulmi har da jinsin Kiristan ne. Rabbu Allah cika mini buri nai bayanai a gaggane.
Idan musulmi yana da ƙani na addini Kiristan ne. Idan musulmi yana da aboki na addini Masihi ne.
Kai tsira aminci Allah gun ma'aiki karimi ne, wanda ya zo da addini kuma ya faɗa mana nasiha ne. Sada danginsa bayin Allah annabawa abin so ne, irin su Isa da Musa ai musu sallamawa imani ne.
Idan musulmi yana da ƙani na addini Kiristan ne. Idan musulmi yana da aboki na addini Masihi ne.
Yau nufina waƙe zan yi akan ƙasa nuna kishi ne, in yi gargaɗin dangi na har ma makota mu gaggane. Da mu kyautata zamantakewa za mu kwakwashi riba ne, nuna bambancin addini ko ƙabilar mu illa ne.
Idan musulmi yana da ƙani na addini Kiristan ne. Idan musulmi yana da aboki na addini Masihi ne.
Ni ƙanina na ɗauki Kirista ko aboki abin haka ne, duba tarihin addini na a baya ka gaggane. Da a Makka musulmin farko an ta yi musu ukuba ne, har ma'aiki ya yi musu umarnin zuwa Habasha hairi ne.
Idan musulmi yana da ƙani na addini Kiristan ne. Idan musulmi yana da aboki na addini Masihi ne.
Ya sani cewa sarkin Habashan a sannan Kiristan ne, duk da hakan ya ba shi amana don kuwan mai amanar ne. Kuma a hakan suka je suka zauna shekaru bisa aminci ne, ko da wannan kaga Kiristoci abokan ramana ne.
Idan musulmi yana da ƙani na addini Kiristan ne. Idan musulmi yana da aboki na addini Masihi ne.
Malamai na ji sun yi bayani kuma bayanin anassi ne, kuma abin sha'awa nassin ma anassi na ƙur'ani ne. Rabbu ya ce alul kitabu wasansu masu amana ne, ni da kai mun gaskata Allah kuma fa mun san abin haka ne.
Idan musulmi yana da ƙani na addini Kiristan ne. Idan musulmi yana da aboki na addini Masihi ne.
Lakum dinukum waliya dini duk bayanin maslaha ne, je ka kai addininka nainawa wannan halali ne. Matsalolin ƙasar mu mu tare mu gyara kaɗai haka ne, zai zamo mafita a gare mu da ku bayanin bayani ne.
Idan musulmi yana da ƙani na addini Kiristan ne.
Su aure mu, kaga wannan dalili ne. Za mu sai nasu, za su sai namu in a harka na business ne. Maci yankansu saci yankanmu, duk fa wannan halali ne. Za mu raɓe su, za su raɓe mu, kaga duk dai a tsari ne.
Idan musulmi yana da ƙani na addini Kiristan ne. Idan musulmi yana da aboki na addini Masihi ne.
Kuma za mu sauke su, za su sauke mu, kaga wannan karamci ne. Za mu ɗauna su, za su ɗauna mu ko a fanni na aiki ne. Za mu aike su, za su aike mu, kaga wannan mutunci ne. Za mu babba su, za su babba mu, yin hakan kaga hairi ne.
Idan musulmi yana da ƙani na addini Kiristan ne. Idan musulmi yana da aboki na addini Masihi ne.
Sannan za mu hauna su, za su hauna mu ko a jirgi da mota ne. Za mu goye su, za su goye mu ko a mashin misali ne. Za mu kai gunsu, za su kai gunmu ko a gyara na inji ne. Za mu je gunsu, za su zo gunmu ko a fannin siyasa ne.
Idan musulmi yana da ƙani na addini Kiristan ne. Idan musulmi yana da aboki na addini Masihi ne.
Kuma ma za mu cinye su, za su cinye mu ko a wasa irin bal ne. Za su bubbi mu, za mu bubbi su ko a tsari na mulki ne. Za su tanke mu, za mu tanke su ko a soja da polis ne. Kar mu cuce su, kar su cuce mu, yin hakan mu hairi ne.
Idan musulmi yana da ƙani na addini Kiristan ne. Idan musulmi yana da aboki na addini Masihi ne.
Za mu je asibitinsu, su ma za su zo namu tilas ne. Za mu duba su ko su duba mu, kaga duk dai a tsari ne. Za mu gaishe su, za su gaishe mu, girmamawa karamci ne. Za su roƙe mu, za mu roƙe su ko abun kaɗa ƙuri'a ne.
Idan musulmi yana da ƙani na addini Kiristan ne. Idan musulmi yana da aboki na addini Masihi ne.
Ai ma'aikinmu ya yi bayani can cikin wani hadisi ne, mun zamo masu ji da biyayya, sai ya ce ko babawa ne zai zamo shugaba a gare ku mai tsawon rai yana zaune, zai ga canji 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 dukkani daga Allah ne.
Idan musulmi yana da ƙani na addini Kiristan ne. Idan musulmi yana da aboki na addini Masihi ne.
Al'umma mu ƙauracewa tarzoma ta rashin dalili haramun ne, mu daina karkashe baƙi haka a gare mu wallahi matsala ne. Mu daina na kaya na ‘yan uwanmu, billahi ta waya ne, mu mai da hankali dangi na mu tuna fa mulki na Allah ne.
Idan musulmi yana da ƙani na addini Kiristan ne. Idan musulmi yana da aboki na addini Masihi ne.
Mu ƙaurace wa yaɗa jita-jita a cikinmu illa ne, mu bar riko da raunanan labarai a garinmu sharri ne. Mu ƙarfafa ga haɗin kai da ci gaban ƙasar mu, mu gaggane munafikin ka tabar marka, lallai Bahaushe fasihi ne.
Idan musulmi yana da ƙani na addini Kiristan ne. Idan musulmi
Na gaskiya in dai a fannin siyasa ne, da ‘yan kaɗan ma ana nasara, Malam Aminu misali ne. Da gwamnatin jihohi biyu ya kau da jangali har haraji ne, Rabbu Allah da ɗa masa alfarma ƙudurinsa hairi ne.
Idan musulmi yana da ƙani na addini Kiristan ne, idan musulmi yana da aboki na addini Masihi ne.
Shugabanninmu don Allah ku taimaka mana ku gaggane, ku ba mu ilimi wadatacce sai al'umma ta bar tsugune. Ku ba mu aiki idan ya wadata cikin ƙasa tufa hairi ne, ba za a ke da hankula a ƙasa ba, baitin sahihi ne.
Idan musulmi yana da ƙani na addini Kiristan ne, idan musulmi yana da aboki na addini Masihi ne.
Mai sauraro, wannan waƙa ce mai suna Fahimtar Ɗan Gawuna. Ga mai son ba mu shawara akan wannan waƙa ko sauran ƙasidunmu na yau da gobe da muka saba rubutawa, sai ya tuntuɓe mu akan lambar waya kamar haka: 08051364515 ko kuma 08036566807. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya ba mu haɗin kai da ci gaba.